Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan rana ta Juma'a 13 ga watan Disamba 2024, yayin da muke ƙoƙarin mai ban kwana da wannan shekara. Na zo ne mu tattauna sannan kuma ɗan sharhi akan abin da ya faru a jihar Katsina tsakanin wato Garkuwar Cindo da Ɗan Aliyu na Arewa, wanda aka fafata dambe a wannan rana, wato a jiya kenan. Kuma damben ta zo da takaddama, inda wato damben a iya cewa Garkuwar Cindo aka ce shi ya jawo Ɗan Aliyu. Abin da sa na ce aka ce, saboda ni ma ɗan kallo ne yanzu, kuma zan iya cewa ɗan tsaka-tsakiya ne. Amma tabbas Garkuwar Cindo shi ya fara zuwa ƙasa, sannan Ɗan Aliyu, sannan ya jawo Ɗan Aliyu suka je ƙasa. Amma dai abin da yake rake son mai tattauna nan shine tukunna wani takaddama ta ɓarke ne tsakanin Gurmaɗa da kuma wato su Jamusawa, inda ake ganin cewa a'a, Ɗan Aliyu fa ya faɗi, wato inda ake ganin kai Garkuwar Cindo ya faɗi, sannan dan ya jawo Ɗan Aliyu. To dai koya ne alƙalin wasa shi ke da hurumin ba da kisa a wannan wato wasa, ko kuma ko a wani wasa idan ya ba da kisa me a wato shine kisa ya bado. Idan ko ba da kisa ba, mu 'yan kallo dole mu tsaya mu ɗauki wannan a matsayin wato abin da alƙalin wasa ya yanke. Abin da ke so, muna so mu kalli wannan damben ne turmi ɗaya ɗaya aka zuwa turmi biyu, daga turmi ɗaya zuwa na biyu. Ga wanda ba su kalla ba ko da wanda suka kalla, za mu kalli wannan damben ne sannan a hankali muka zo sai mu sharhin shi, mu gaya ta kaya ya gaskiyar batun yake, sannan kuma ina aka samu matsala. An samu matsala daga wajen alƙalin wasa ne ko a'a daga masu ɗauka wato wannan dambe ne, sannan ko an samu matsala daga wato tsakanin 'yan damben guda biyu ne. Akwai inda ɗan dambe ke kisa, wato kila wajen haɗama, in ya kisa maimakon ya janye sai ya tsaya wajen, ko kuma wani abu makamancin wannan. Za ku gaya mana a comment section inda wannan dambe ya samu matsala. Amma kafin sannan bari mu wato mu ƙara waiwaye akan wannan wasa da aka fafata.
Madalla, mun ga yadda wannan wasa ya fafata. Masu kallon mu, an sha irin wannan wato wasa ya tashi takaddama, yayin da 'yan kallo wani lokacin ma hakan ya haddasa rigima tsakanin su, wani lokacin yakan jawo wato zagi da tsangwama tsakanin wato alƙalin wasa da 'yan kallo, wani lokacin ma mai gidan dambe yakan samu wannan wato matsala. Ta yaya za a bi a gyara wannan matsala? Sannan kuma a wannan wasa da muka kalla yanzu haka, a kaddara babu wannan kisan, waye za a ce ya fi jigata a cikin wannan wasa? A cire son zuciya a Gurmaɗa, a cire son zuciya arewata, a cire son zuciya kudawa. Akwai kasan yan maja, dama na gaya muku tun kafin buga wannan wasa akwai maja. Makalla a wato waye ya fi jin jiki? Sannan kuma a damben nan mu je a comment section mu ji su waye ne suka fi rinjaye akan wannan damben. In ka tambaye ni, zan ci na Garkuwar Cindo ya fara faɗuwa. Wannan shine abin da ke wato ni na gani da idona a nan, kamar yadda muka kallata da ku, kamar yadda kuka kalla a waya haka na kalla a waya, kamar yadda kuka kalla a kyama'a wato ko a YouTube ko ma ina ne, ni ma haka na kalla. Bana wajen aka fafata wannan dambe. Da haka tare da ku za mu haɗu mai wannan sharhi a wannan safiya ta Juma'a, ko in ce a wannan rana ta Juma'a. Ku gaya mana ra'ayoyinku, sannan kuma wani irin hanyoyi za a bi wajen gyara irin waɗannan wato matsaloli in aka same su. Shin wasa za a koma nan take a ƙara fafatawa, ko kuma a'a, lokaci kamar yadda aka wato sa ranar maimaita wannan wasa ya kamata a ƙara sa rana a maimaita irin waɗannan wasanni? Sannan ya ake ji ga ɓangaren da suke ganin cewa su ne suka yi nasara, amma kuma za a ce a'a, wasan ya zama mai an yi wato a ragas ne? Masu kallo, gaya mana a comment section. Suna Abubakar Adam Funtuwa. Ku ci gaba da bibiya, kuma kar ku manta ai subscribing a wannan tasha ta AA Funtuwa TV domin ji wato ci gaba da kallon wato shirye-shirye makamantan irin wannan. Wannan kadai shine abin da ya kawo ni, wato sharhin wannan wasa na Garkuwar Cindo da Ɗan Aliyu a jihar Katsina.